Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga wasu ayoyin tambaya dangane da sabuwar dokar zaɓe da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu a makon jiya. Muna son mu yi duba ga tasirin da za ta yi a siyasar Najeriya wajen samar da ingantaccen zaɓe, ta la'akari da rigingimu da magudi da ake tafkawa a zaɓen fitar da 'yan takara a cikin jam'iyyu da ma zaɓen duk gari. Bakon da muka gayyato domin lalubo ansoshi kan waɗannan tambayoyi shine Professor Kamilu Sani Fagge. Ga dukkanin masu sauraron mu sun sani cewa masharhanci ne kan al'amura na kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero a nan Kano. Professor Kamilu Sani Fagge, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da shigowa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Professor, a dunkule mu fara kallon gundarin ita wannan doka. Bayan majalisa ta gama yi mata aiki, ta miƙa wa shugaban ƙasa a farko, amma bai sa hannu ba, ya dawo da ita domin cire wani ɓangare da yake ganin zai iya haifar da rudani. Bayan sun gama gyaran, sun ƙara aika masa. Jinkiri ma da aka samu na rashin saka hannun da wuri ya fara saka wasu tunane-tunane a zukatan 'yan Najeriya. Daga baya kuma shugaban ƙasa yanzu ya dai sa wannan doka hannu. To, a dunkule, wanne irin tasiri kuka iya nazartar cewar wannan doka za ta iya yi wajen samar da ingantaccen zaɓe ko akasin haka?
To, ita wannan dai doka, idan ka kwatanta ta da ta baya, akwai wasu kurakurai a na baya da ta ƙoƙarin ta kau da su. To idan muddin yadda ta yi ƙoƙarin kau da su in za a yi, za ta iya inganta zaɓe fiye da yadda yake a baya. Wannan ba yana nufin wai za a samu zaɓe 100% wanda ba shi da matsala ba ne. Za dai a rage wasu matsaloli da yawa wanda sukan gurgunta tsarin zaɓe a ƙasar nan. A misali, zaɓe na cikin jam'iyya, in ka kalli jam'iyya ita dokar guda biyu ta, in ka kalli ta abu biyu ta doka, akwai ɓangaren zaɓen fidda gwani, akwai kuma ɓangaren zaɓen ƙasa gaba ɗaya.
Zaɓen fidda gwani
To duk inda aka yi ta samun maka ce na ce ɗin ya fi a zaɓen fidda gwani ɗin. To duk da hakan akwai abubuwan da gaskiya za ta ƙara kyautata al'amarin, amma kuma akwai wanda in ba sa aka ci ba za ta kawo wani sabon matsala kuma.
To, mu fara kallon wasu muhimman sassa akalla wajen guda 10 da masana kuka fitar da za su fi ɗaukar hankali ko kuma suka fi ɗaukar hankali cikin wannan al'amari. Na farkon su dai akwai maganar sashi na 29, ƙaramin sashi na 1 ko kuma ɗaya cikin baka. Ya yi maganar cewar dukkanin jam'iyyun siyasa dole ne su gudanar da zaɓen fitar da ɗan takara, zaɓen fitar da wani kenan, kuma su miƙa jadawali na waɗanda suka ci nasara ga ita hukumar INEC kenan kwanaki 180 kafin a gudanar da babban zaɓe. Kwana 180 za mu iya cewa akalla rabin shekara.
Wata 6 ke.
To idan muka la'akari da wannan lokacin da kuma tsari na farko wanda a baya da shugaban ƙasa ya sa masa hannu na wancan direct primary ɗin da ake faɗa da aka cire, yaya tasirin wannan al'amari zai kasance?
To, tasirin dai shine zai rage wasu rigingimu da ake fama da su. A misali, kaga zaɓe a Najeriya kusan ya zame mana jiki. Yawancin zaɓe baya kayawa a akwatin ƙuri'a. Ma'ana, abin da aka yi ba nan ne yake yanke hukunci na ƙarshe ba. Abin da yake yankewa shine kotuna. Yawancin zaɓe sukan ƙare a kotuna ne. Kuma za ka ga a kotunan abin da ba kasafai abin da mutane suka zaɓa ba yake tafiya. Dalili ko shine akwai abubuwan da ake kira technicalities, wato a yanda aka shigar da ƙarar. To akan irin wannan ne zaka ga an Ruguje shi zaɓen ko kuma wanda yake kai ya ci ya tafi.
Amma tun farko me yake janyo ma a riƙa yawan karewa a kotuna? Magudi ne ko rashin yarda ne da juna ko rashin yin demokaradiyya a
Kawai dai rashin karɓar tsarin demokaradiyyar ne bil haƙƙi. Duk kusan wa'anda suka shiga a baki ne suke da tsarin demokaradiyya ɗin, amma bai kai zuci ba. Domin a tsarin demokaradiyya abin da ya bayar shine abin da mutane suka zaɓa shi za a ba su. In sun ce ba sa son wani ɗan takara, ba su zaɓe shi ba, to sai ya karɓa ya je gaba, shi kuma ya sake shiri yaya zai yi ya ga cewa ya shawo kan mutane har sun amince mushi. To amma shigar da muke da cewa idan mutum ya shiga dole ko yaya dai sai ya ci, idan bai ci ba shine zai ce dukkan zaɓen ya ce ba shi da kyau, idan ko ya ci zai ce zaɓen ya yi kyau. To sai mu koma wacce magana da ke magana ta kwana 120 domin a da 80. Abin da yake faruwa shine a ba da cikakken lokaci na yanda za a gudanar da zaɓen, domin tsarin mulki ya ba da wani abu cewa dole idan an zo zaɓe kada a yi zaɓe ƙasa da wata ɗaya a rayuwar gwamnati. Gwamnati da za ta sauka a ce dole a yi zaɓe kada ya kai ƙasa da wata ɗaya, haka kuma kada ya wuce kwana 150, wato watanni 5. Gwamnatin da za ta sauka dole a yi zaɓe aƙalla kai ya kai wannan ya wuce wata 5 ɗin. To kaga idan aka ba da 180, waccan abin da tsarin mulki ya bayar ba za a iya mishi cikas ba, domin isu jam'iyyu an ba su dama su maza su ga duk karkare matsalar su ta cikin gida, su kawo 'yan takarkarin da za a An ba su isasshen lokaci.
Ma'ana dai an ba su isasshen lokaci.
To kaga wannan ba zai kawo a ta hada-hada ba, kuma ba zai kawo rigingimu ba. Abin da nake gama na cewa zaɓe baya kayawa, to idan ka kai wancan, idan aka ƙure wannan lokaci na zaɓe, aka zo aka yi zaɓen duk gari, to shi ma an je kotu za a je har lokacin da za a rantsar da shugabanni ba a warware wannan ba. Don haka za a ba da dogon lokaci wanda zai iya ba da dama a yi a warware wannan matsalar da ko
Sa ido na hukumar zaɓe cikin al'amarin, bibiyar sakamako na waɗanda aka bayyana cewar su suka ci nasara a zaɓen cikin gida ɗin nan da sauransu, wani tasiri shi kuma zai iya yi? Tunda shi ma yana cikin tsarin da akalla sashi na 65 na kundin dokar ya yi magana da ƙarfin iko ga hukumar zaɓe ta fuskar bibiyar sakamakon da kuma waɗanda aka bayyana sun ci nasara.
Wannan kaga abin da yake faruwa ya nuna irin raunin tsarin demokuraɗiyyar da muke da shi, domin abin da za ka iya lissafa ta ka ce mata demokuraɗiyya ce mai linzami, domin a ƙa'ida gudanar da zaɓen cikin gida kamata ya a ce an bi shi tsarin demokuraɗiyya kuma na 'yan jam'iyya ne za su yi. Amma tsoron abubuwan da suke faruwa shi yasa ita hukumar zaɓe har aka sa ba ta ƙarfin ta ma sa ido a gudanar da yadda abubuwan suka, domin irin rigingimun da suke faruwa. Na haka sa idon wannan duk da zai ci karo yawa da tsarin demokuraɗiyya ɗan da baibayi, amma dai zai taimaka ya inganta tsarin. A dalili ko shine cewa ai akwai gurin da aka ce idan aka bibiya jam'iyyar da bata bi wannan ka'idojin ba ta kawo ta yi magudi a cikin zaɓenta, ita za a ladabtar da ita wajen kusan ɗan takararta za a soke shi, ba zai kai ba. To kaga wannan zai ƙara sa mutane, su 'yan jam'iyya, 'yan siyasa, su yi ƙoƙarin su ga sun kamanta bin tsarin, domin sun san akwai doka ga kuma wa'anda za su kula da su ta wannan fuskar kenan. Amma ta wani fuskar shi kuma wannan ba sa aka ci ba zai ƙara harkar batun cin hanci da rashawa na zaɓe. Wa'anda aka kawo za ka ga ai dama abin da yake ƙara yin wannan siye mutanen da ake yi, ko su ma wa'anda za a kawo 'yan tsirarin su gudanar, za ka ga ana tafacaka da kuɗi, waye zai siyi wane ne.
A tafi da shi don
Kenan ɓangaren ita INEC da za ta sa ido ɗin ta tabbatar daga ɓangaren ta za a je a sayi waɗansu kenan kake nufi?
Kwarai da gaske, wa'anda za a siya a tunda an san su, an san wa'anda za a turo, kuma lokaci ne na abu za ka ga masu wannan sun san yadda za su yi su siye shi. Ko a zaɓen ma ka san wani magudin baya iya yiwa sai an samu akalla ko haɗin kan na jami'an ko kuma su kau da kai.
Da ɗan gari aka ci gari.
To cikin biyu in bai hada an yi da shi ba, a iya sai shi ya kau da kai a tafi da matsalar. Don haka mu a matsalar mu za ka ga ana yin doka, wani zai zauna shi kawai tunanin shi ta nazarin yadda zai karya wannan dokar. To wannan abubuwan shi sa na ce ma inda za a ɗauka a ɗabbaƙa su yadda suke, za su iya inganta zaɓen na cikin gida da kuma na dogari.
Na'am. To akwai batu na sashe na uku cikin baka, shi ma ya yi maganar cewar dole ne duk kuɗaɗe da za a yi amfani da su, ma'ana ita hukumar zaɓe duk kuɗaɗe da za ta kashe dole ne fa a sakan mata aƙalla shekara guda kafin babban zaɓe.
Na'am.
Ga lokacin da shugaban ƙasar ya sa hannu watan Fabrairu, ko da dai makon jiya ya sa hannun, gashi an shigo mako na gaba, wata har ya kai 28 ga wata. An ji zama da ita hukumar zaɓe INEC ta yi, ta fitar da jadawali na tsare-tsaren duk abubuwan da za su gudanar, har ma da kwanan wata na ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu duka. Gashi kuma ba a yi maganar cewar an saki waɗannan kuɗaɗe ba.
Na'am.
Yaya tasirin ma a farko tukunna sakin kuɗaɗe akan lokaci ga hukumar zaɓe wajen samun ingancin abin da za ta yi?
To tasirin shi zai ƙarfafa mata gwiwa da ƙarfin ta zama hukuma ce mai cin gashin kanta, wacce za ta tsaya ta yi gudanar da al'amura. Daman ai abin da yake faruwa, idan har wani ɓangare na gwamnati yana riƙe da jakar kuɗin, to sauran ɓangarorin za ka ga suna bin su. Misali, ai kaga abin da yake sa misali ɓangaren zartarwa ya juya majalisa, musamman a jihohi, ko ya juya ɓangaren shari'a, shine domin kuɗinsu ta hannunsa yake biyowa. Haka kuma in ka duba inda gwamnoni sukan iya juya akalar ƙananan hukumomi don su riƙe wannan kuɗin. To su ma wannan hukumar zaɓe, idan za a batta ta zauna a matsayin mai cin gashin kanta, to za ta iya zamantowa kamar alkali ne, ba ruwanta da ta karkata daga wani ɓangare. Wannan batu da ake cewa na a sakar mata kuɗinta tun kamar shekara ɗaya kafin ta yi zaɓe ɗin, wannan zai inganta matsayinta domin ba za ta zama 'yan ancin shatar ɓangaren da yake da riƙe da kuɗi ba. Amma kamar yadda ka ce a yanzu misali, kaga wannan watan na biyu, yau muna 20 da Shi ne ranar ƙarshe, kuma a wancan zaɓen da aka ba da ranar da aka sa shine 25 ga watan biyu, wato shekara ɗaya cif cif da kwana ba kwana 3 a yanzu.
Kuma shi ne ranar ƙarshe.
To kaga kuma magana da ake sai yanzu aka sa hannu a wannan abun, batun kuɗinsu ba a ma zo magana shi ba a sake shi. To kaga a iya cewa wannan watakil ko don farkon shekara ne, kasan tun da na farko ne, na gaba za a rinka bin shi. Amma koyaya aka yi, zai yi ɗan tasiri a kan ita gudanar da shi, gudanar da zaɓen na yadda zai faru. Dalili
To amma yanzu gashi ba a zai saki kuɗin ba. Ga kuma watan Fabrairun yana gab da fita.
To ai shine Ya fita ma. Don haka kaga ya fi shekara ɗaya, ai har ma an ci kwana 3 yau a ranar da za a yi zaɓen. To ai abin da nake so in nuna maka cewa da nace zai ɗan tasiri a nan shine cewa ka san daman kamata a ce tun kafin lokacin, tun lokacin da ake kasafin kuɗi, su hukumar zaɓe sun ba da kiyasin me za su kashe. Kuma in sun kashe, bai kamata abin nan ba a dokar kasafin kuɗi, kamata a ce abin nan da ake kira direct charge, line charge, shine kuɗinsu ya taho gaba gadi. Idan an yi sahale musu, to ya taho ba sai ya fita da abu ba. To yanzu gashi mun shiga kwana 3 a tsawon shekarar na wannan. Inda nake ce ma zai ɗan tasiri shine cewa zaka ga wasu abubuwan.
Wannan rashin sakin kuɗin zai sa ko dai a cancanza su, ko kuma a yi ƙoƙarin a ce an ko a ci bashi ko a yi wani abu a mai da kuɗi na nan da nan in suna da shi a hannu su yi, wanda wannan zai rage ita tsarin tafiyar da aka ɗora. Kuma a gaskiya zai kuma ƙara mai da ita har yanzu ba ta fita daga rikan ɓangaren zartarwa.
To akwai sashi na 51 da ya ce dukkanin ƙayyadaddun ƙuri'u da aka tantance, da ake kira accredited voters kenan, su ne za su zama jigo wajen yanke hukunci a kotunan koke-koke ko kuma korafi akan zaɓuɓɓuka, ma'ana election petition tribunals da ake cewa kenan. Su waɗannan ƙuri'u da aka tantance na mutanen da aka tabbatar da sahihancinsu su ne za su zama jigo wajen yanke hukunci kan batun aringizon ƙuri'a, ma'ana overvoting. Yaya wannan al'amari yake shigo?
To shi ma wannan gaskiya abu ne wanda aka yi niyyar cewa a cire wani tsari na magudi da yake faruwa. Kaga idan an zo a da aka yi, zaka ga an yi, misali zan ba da, zaka ga a wajen ƙuri'a a ce an tantance mutum 100, amma sai ka ga an tashi, in an tashi ƙuri'a sai ka ga an kai wajen 150 ko 200, a ce an jefa ƙuri'a 200 a gurin, bacin wa'anda aka tantance iyakacinsu mutum 100 ne. To kaga wannan abin da ake so a yi shine a guji wannan al'amari. Dalili kuwa shine wannan arin gizo yakan sa a canza shi tsarin sakamakon zaɓe. Kuma arin gizon nan, abin da yasa yake tafiya, wanda kuma da gangan aka yi shi, shine cewa idan an zo ko kotu aka je, za a ce ba za a ɗauko ƙuri'a sake ƙirga ta ba, kawai abin da aka ba da a takarda shi za a yi. Da haka a takarda abin da yake faruwa shine idan an ƙirga wannan yawan ƙuri'a, ga abin da aka samu, za a shigar da ita wani fom. Daga wannan fom ɗin za a ɗauke ta kuma a mai da ita wani fom ɗin da za a mashi samare, wato a tantance shi, a takaita shi A dunkulen zaɓe.
Ma'ana dunkulallen.
To a nan ne za ka ga cewa ana ƙare-ƙare ba na yawan ƙuri'ar da take ciki ba. Sai ka ga an ce an kawo abun nan, amma sai a kawo muku fom an ƙara. Yawanci abin da suke yi, ana ƙara sifili ne. Duk kalmar, duk lambar da aka yi sai a ƙara mata sifili a wanda ake so ya ci. Idan mutum 10 ne suka zaɓe shi a cikin 100 ɗin nan, sai a ƙara mai sifili, kaga shi kaɗai ya ci 100n. To kuma wancan an zo da wuya tun da rarraba za a yi, wanda ya ci da kaman 60, wannan wanda ba a son mai guda 10 ya zama yana da 100. To don haka kaga ya kada mai 60 akan takarda. To yanzu wannan tsarin da ake cewa shine ba wannan za a bi ba, za a bi yawan mutanen da aka yi. Kaga yawan mutanen da suka yi aka tantance za su iya ƙasa da ƙuri'ar da aka samu, za ta iya ƙasa da yawan mutanen da aka tantance, amma ba za ta wuce ba ƙasa. Wani a iya tantance shi ya zo bai yi zaɓen ba, ko wani dalili, ko kuma a samu ƙuri'ar da ta ɓaci. Don haka kaga yin wannan ɗin, in har za a amfani da shi, zai iya kyautata wannan hanyar ta maguɗi wanda take faruwa. Zai kula da wannan abun, amma ba zai iya kula da duk wasu sauran magudin da yake faruwa ba.
To a dai gyaran dokar har wa yau akwai sashe na 54 biyu cikin baka da ya bayar da tanadi ko kuma ya yi tanadin na musamman ga masu buƙata ta musamman ko na kasassu. Ba sabon abu ba ne ba, watakila za a iya cewa wajen ba su kulawa ta musamman a lokuta na zaɓe. Amma wannan dokar ba ta fito ƙarara ta faɗi ga daki-daki abubuwan da za a yi musu ba. Menene fashin bakin kuka wannan sashen?
To ai ko da bata fito ba, idan dai har an ba da a hukumance cewa za a kula da su, kaga abin da yake nufi shine cewa in za a gudanar da zaɓen a guri wanda idan aka yi rijista, dama ai wajen yin rijista da tantancewa ana ba da dama a san menene wane ne ba wane ne ba a wanda za su zaɓe. Idan misali a guri an samu cewa ga wa'annan har da masu buƙata ta musamman, misali a ce guragu ne, to kaga za a yi tsarin a kawo yadda za a ɗora su iya samun damar su je su yi zaɓe.
Ba za ka ga an ce misali wani gurin da za a yi ta hayaniyar zaɓe a tafi a hau kan bene a yi shi ba. Kaga ba za a ko benen za a je za a sama musu yadda za a yi. Haka kuma idan masu larura ta musamman, kamar misali a ce marasa gani, kaga wani sa'in za a iya musu arin gizo, mutum ya zo zai zaɓe irin wa'annan, tunda ba gani yake ba, wa zai sa ko cewa a dangwala mishi hannun shi akan abu, in ka bar agent din zai ɗauka hannun sa ya ɗora mishi akan tasa shi jam'iyya. To kaga wannan za a samu tsari na musamman wanda ita dokar ko su masu abin su ne za su zo idan sun zo wajen zaɓen su ga wa'ana irin masu buƙata ne ta musamman a wannan guri. Inda aka ci gaba, za ka ga hatta gurin da ake kasuwanci kamar shopping mall, idan ka je za ka ga akwai yadda aka yi gurin parking ɗinsu daban inda za su ajiye motocinsu. Haka kuma idan ban ɗaki ne ma za ka ga akwai ban ɗaki inda aka musu duk da wannan abu. Sannan idan shiga gurin za su yi, akwai yadda aka yi tsari za su iya shiga har su kai. Da haka kaga wannan gaskiya abu ne wanda ba zai sarayar da hakkinsu na 'yan ƙasa ba na su zaɓi shugabanni ko su zaɓa ko su tsaya a zaɓe su. Haka zai kyautata wannan matsala.
To mu kalli sashi na 47, ya bayar da ƙarfin iko kamar ga ɓangaren majalisa kenan ta nuna goyon baya ko kuma amincewarta ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kan duk wani yunƙuri na kawo wani tsarin fasaha a batu na tantance ƙuri'un mutane, irin su card readers ɗin nan da kuma duk wani tsari da na tantance ƙuri'u, sai majalisa ta amince ta goya wa hukumar zaɓe baya, wataƙila sannan za a iya samun sahalewar lamarin. Menene tasirin wannan da suka shigo da shi?
To wannan gaskiya an ƙwace wa ita hukumar zaɓe 'yanci ne, an mai da ita ƙarƙashin majalisa, domin inda barinta aka yi ta zamanto mai cin gashin kanta, doka abin da ta bata ita ce da hurumin ta gudanar da zaɓe. Don haka abin da ta ga ya dace na ta zaɓe ta yi, muddin wannan abin da ita INEC ɗin za ta yi, hukumar zaɓe za ta yi, bai ci karo da tsarin mulki ba. Amma wannan a gaskiya an ɗauke abu ne ƙarfinta an bata. Misali ana cewa hukumar zaɓe ce mai cin gashin kanta, Mai zaman kanta.
Mai zaman kanta.
To amma kaga duk abubuwan da za a kai mata ba a barta ta zama mai zaman kanta ba. In tana so ta zama mai zaman kanta, kamar wannan gudanarwa yi za ta yi, ita za a ba ta yi, yaushe za ta sa.
Bai kamata a ce har sai an samu wani bakin na majalisa
Ba sai wani ya bata ba. Haka ma hatta wajen naɗe-naɗen ta bai kamata a ce an yi ɓangaren ga wanda zai yi ba. Haka ma kasafin kuɗinta. Amma duk inda ka rage wani ɓangare ka sa a hannun majalisa, to ka sa wani abu. Musamman in ka duba duk ma dokokin wa'annan, in ka bi su gundari, za mu da kansu mai magana, za ka ga majalisa ita ra'ayinta tafi sawa fiye da gyaran abu. Yan majalisa duk abin da suka yi, in ka ɗauke su gundari, za ka ga san ransu ne a ciki, su suka ta sa shi su ba doka ya abu. Da haka sa mata wannan gaskiya tarnaki aka wa ita majalisar a hukumar zaɓe. Kamar mutum ne ka ce kana so shiga ruwa ya abu, ka mai da hannun shi ba, ka ɗaure kafafun shi, ka jefa shi ruwa, kuma ka ce iya ruwa ya fita da kansa. Wannan abin da aka wa ita hukumar zaɓe kenan, an ƙwace mata abu, an ba ta ta hannun dama.
An rage mata da yancin gashin
No, ai ba rage ba ne, an ba ta ta hannun dama.
An ƙwace.
An ƙwace da hannun hagu.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kan wannan maudu'i ga bakon namu, kuna iya rubuto saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya yin tsokacin ku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria a shafin Facebook. Kafin mu dora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barka mu da dawowa cikin shirin na Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a wannan safiya muna tattaunawa da Professor Kamilu Sani Fagge, masani kan al'amuran siyasa a Najeriya. Kuma duba muke yi ga wannan sabuwar dokar zaɓe da shugaban ƙasa ya sawa hannu bayan majalisa ta gama yi mata garan bawul, sassa da suke da ɗaukar hankali ko kuma suka fi tasiri ga samar da ingantaccen zaɓe ko akasin haka a wannan ƙasa tamu. A Professor Kamilu Sani Fagge, Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, mun duba sassa da dama a cikin wannan kundin doka, wanda har wallau dai daga cikin waɗanda suke ɗaukar hankalin akwai batu na sashi na 94 da ya bayar da dama ga fara yin yaƙin neman zaɓe, ma'ana buɗe kakar yaƙin neman zaɓe, tunda kaga shi ma a ƙa'ida ta kundin tsarin mulki akwai ƙayyadajjen lokaci da ake warewa. To a ƙarƙashin shi wannan sashi, kamfen zai fara kwana 150 kafin ranar da za a gudanar da zaɓe, sannan ya ƙare awa 24 kafin a fara. To yaya tasirin wannan shi kuma a cikin
To shi ma tasirin dai kawai abin da yake faruwa shine kar a ci karo da wannan abin da na faɗa ɗazu na cewa ba za a zaɓi gwamnati ba fiye da wata 5 kafin zaɓe. To ana ƙoƙarin a kalli wannan ne idan a ba da lokaci mutane su je su da kamfen a san su.
Shi ma wannan wadataccen lokaci ne yayi
Wadatacce ne zai iya bayarwa, saboda me? Ai idan ka mai da tsawon ya fi haka, ko wannan ɗin ma za ka ga akwai kuma abin da yake bayi da alfanu a tsawon shi na wannan lokaci. Alfanun shi shine mutane wanda za su iya zuwa lungu da saƙo su kewaya, su sayar da abubuwan su, mutane su zaɓe su. Amma in ka duba yadda kuma kamfen a ƙasar nan, yaƙin neman zaɓe ya zama kamar yaƙi ne, to aka ga wannan kuma za a ce zai ɗumama yanayi ya kawo tashe tare tashe-tashen hankali kwana wata 5.
ana
Duk yanzu fa inda ake zaɓe, duk inda aka zo muku kawo yaƙin neman zaɓe, za ka ga mutane kamar sojojin wata ƙasa ne suka zo za suka ci ku da yaƙi. Dole an shi shiga an kula, saboda mutane ana amfani da 'yan banga da makamai da abu, ba kudu ba arewa, duk haka yake. Duk inda aka za ka ga ana ta karkewa da kashe.
Tsawaita lokacin kansa kaga zai zama ƙalubale ta wannan fuskar.
Babban ƙalubale ne ta wannan fuskar.
To sashe na 50 cikin wannan kundin doka ya ba wa ita hukumar zaɓe dama ta aika sakamakon zaɓen nan ta na'ura, ma'ana electronic transmission. Abu ne da shi ma an daɗe ana ta takaddama a kansa cewar zai yiwu ba zai yiwu ba. A baya ita hukumar zaɓen da kanta ta bugo ta fito ta bugi ƙirjin cewa ba wani fadabo cikin al'amarin, zai iya yiwuwa, kuma ta shirya. Wani tasiri zai yi idan za a iya aiwatar da shi yadda ya kamata wajen samar da ingancin zaɓen?
To ai sai ka kalli irin yadda za ta aika. Ba gundarin zaɓen wai za ta karya ba. Abin da ake magana shine wanda za a aika, a ce fom ɗin da a nan wakilai na 'yan takara aka ƙirga, aka tantance, suka sa hannu, shi za a ɗauki hotonsa aika, ba wai ga abin za a aika na abin nan ɗin ba. Kaga ita ma a nan an ɗan bata abu ne, an ja mata linzami, an ba ta dama ta aika ɗin, amma ga irin wanda za ta aika. Niyyar su ta nan ta wani fuskar zai kyautata tsarin cewa fom ɗin da kowa ya sa hannu shi za a yi.
Cikin wakilan
A cikin wakilai. To amma ka san wannan ba wai yana nufin shine sahihin zaɓe ba, domin wakilan ana iya saya wakilai, wani kuma zai ga an yi ƙorafi, za a ce gashi ana kallo, sai a ce a in kana da ƙorafi ka bari sai an faɗa. Wannan kaga wata gurguwar doka ce, a ce idan wani ya ga an yi rashi, an yi magudi, ya ce bai yadda ba, to sai a ce ai shi kenan, kawai ka sa ka je aje kotu gaba ka ba da abu. To kaga irin wannan din ai an yi ba a yi ba ne, an raka bako ya dawo, domin turawar ba zai ƙara wani sabon abu can a zo a gani ba. Zai taimaka wajen a ce an kai idan an bi shi sahihin zaɓe ne, amma in magudi aka tura haka za a kawo da shi, wato inda aka dama haka za a sha.
Ma'ana to idan misali aka tura wannan sakamako ya zama wanda ya ƙi amincewa a cikin wakilan jam'iyya bai sa hannu ba, rashin sa hannu ɗaya daga cikin wakilan jam'iyya zai iya tabbatar da rashin ingancin wannan sakamako, ko ya abin yake ne?
To kaga nan ma sun yi shiru, domin a dokar da muke da ita da shine cewa dan baka sa hannu ba, wannan ba ya nufin ba za a amfani da shi ba. Ana karɓa a ce ko wani bai sa ba za a ci gaba. To kaga ko bai sa ba din za a ci gaba a ɗora. Da haka in ka kalle shi akwai Gurin da yake da kyau cewa a aika din, amma a gaskiya a shi sa na ce ma ba duk zai warware sahihancin zaɓen ba, zai warware ba.
Amma batun tabbatar da ingancinsa kafin a aika Na'am. To sai batu kuma mafi ɗaukar hankali.
Na'am.
Sashi na 84 na kundin dokar nan ya yi maganar cewar duk wani mai mukami a mulkin siyasa dole ne sai ya sauka daga kan mukaminsa. Duk wani mai mukami, ma'ana a turancin suka ce anyone holding a political office, ma'ana duk wani wanda yake da riƙe da mukamin siyasa, ta iya yiwuwa a ce naɗaɗɗe ne ko zaɓaɓɓe a cikin dai wannan turanci, in na fahimta ko ba ka ba, Prof? To amma sun bayar da misalai, suka ce ministoci ko kwamishinoni ko kuma mashawarta na musamman da dai sauransu. A ƙarshe sun ƙara cewa da dai sauransu. Suka ce duk wani wanda yake da irin wannan mukami dole ne ya sauka daga kan mukaminsa kafin ya iya zama ya zama delegate, ma'ana wakilin jam'iyya, ko kuma wani wanda zai tsaya takara a zaɓe shi akan wani mukami na mulkin siyasa. To wannan sashi yana ɗaya daga cikin sassan da aka ce shugaban ƙasa ma ya ɗan yi magana cewar za fa a gyara, amma a yi duba a kansa daga baya. Ya dai yarda ya sa hannu ne, amma dai kamar akwai wani lauje cikin naɗi cikin lamarin. To mu yi duba ga wannan al'amari fa.
To nan wato idan ka kalli ita kanta dokar duk gaba ɗayanta, za ka ga akwai wato kowane ɓangare yana ƙoƙarin wannan doka ne don cimma buƙatar kansa. Wa'anda suka ce za su yi, wa'anda suka ce a kawo wannan maganar rigima su ce da gwamnoninsu da abu, shi sa ba sa son irin tasirin da suke da shi, suke so su cire su. Kuma wa'anda suke kin a kawo wannan, kamar wanda har suka hada shi da batun da na farko na zaɓen kato bayan kato, hajiya bayan hajiya, za ka ga su ma sun ƙi ne domin suna son su ci gaba da tasirin da suke da shi akan harkar zaɓe. To kawo wannan gaskiya, duk da ba lauya ba ne ni, amma kawo wannan zai kawo babban rigima a cikin gudanar da zaɓen, domin idan ka ce duk, kuma can ka ce da sauransu, yana nufin fa hatta gwamna fa ba zai tsaya a cikin wannan ba, yana nufin hatta shugaban kasa misali wanda yake zaɓe na farko, in an zo zaɓe na farko yana so zangon shi na farko, yana so zai na biyu, tunda an ce ba zai ba sai ya sauka.
Ma'ana zangon farko yake zai ƙara zango.
Don haka kaga wani in ya zura kotu ya je aka ba da wannan kalmar dukkan da kuma wancan da sauransu, za ta iya shafan wannan. Ni ina ganin wannan magana da shi shugaban ƙasa ma na cewa shi yana ganin zai sa hannu amma a duba wannan, ina ga fargajaji ce. Da tun farko ma kafin a kai ga wannan, abin da ya kamata shine cewa ai akwai ɓangaren shari'a. Daman an yi doka ana kaiwa ɓangaren shari'a su fassara ta ci karo da tsarin abin nan mulki ko bata ci ba. To kaga sai a duba ta, idan wannan yana nufin kowa ne, to kaga dole a gyara ta. Idan ko yana nufin a'a, wanda aka naɗa ne, ba wa'anda aka zaɓa ba, su aka ba da.
Tunda iya su aka kaɗai aka ba da misalin
To amma an ce da sauransu, kuma an ce duk mai riko, kaga ai shi wanda aka zaɓa shi ma yana riƙe da mukamin siyasa, Ofishin siyasa.
Ofishin siyasa, haka.
Don haka kaga wannan zai kawo wannan matsala babba a ciki. To inda na ce ma fargajaji ne shine cewa tunda ya sa hannu yanzu fa ya zama doka, idan ma za a gyara din sai fa an koma an bi tsarin canza abin nan, ba kawai zuwa za su yi su ce shikenan yawa yawa, kamar ba za su zo su ce ai shikenan mun cire shi ba, domin in ma sun cire cin sai an sake bin ka'idar an dawo da shi an yi abu.
Kamar yadda dai aka yi wa dokar gyara a baya
Da haka kaga a nan duka san rai ya sa an yi wani abu wanda in ba sa aka ci ba zai kawo kace na ce na siyasa sosai.
To yanzu misali idan gwamna da yake a zangon farko yana so ya ƙara maimaitawa, ya zama bai sauka ba, saboda ganin cewar misalan da aka bayar a cikin dokar iya na naɗaɗɗu aka kawo. Za a iya kai shi kotu kenan da wancan anyone ɗin ta farko, kuma a iya cin nasara wajen ƙwace mulkin nasa.
Kwarai da gaske, in ka samu irin wanda suka zo suka dage, ai cewa aka yi duka duka mai riƙe da mukamin siyasa. To kaga in wani ya tafi zai iya kaiwa cewa shi a hakkin shi na ɗan ƙasa, ko a wani wanda yake nema ya gara da gwamna ɗin ya je ya yi abu. Musamman kuma akwai ɓangaren da shi ita dokar ta ce wanda ya saɓani wannan za a ladabtar da ita jam'iyyar. To kaga wannan zai ba da dama a tafi ana ta kace na ce, domin dan ai wannan ba magana ce da ake yi ba. Shi sa na ce ma ni ba lauya ba ne, amma nan ba magana ce ta riga kariya ba da za a ce wai kariya yake, domin ba kana zargin shi ba ne da yayi wani abu. A'a, kana bi ne a ka'idar cewa doka ga wanda ta ce ya cancanta ya tsaya. Duk mai riƙe da wannan ba zai shiga a ya zama kamar dan delegate wanda za a ba zai zaɓa ba ko a zaɓe shi ba, za a je wajen delegate a ƙirga da su ba.
Ba zai zaɓa ko a zaɓe shi ba.
To kaga wannan su abin da majalisa ta yi, 'yan majalisa suka yi, suna so su rage tasirin ƙarfin masu riƙe da siyasa ne, amin makamai, wanda misali in an zo gwamna za ka ga ya an zo wajen idan a ce delegate ne zaɓe za a yi, za ka ga duk mai riƙe da abin ɗin siyasa yana ciki, da gwamnan da kwamishinonin shi da masu ba shawara da wane ne, sai ka ga yana da delegate ɗin da ya fi rinjayen na 'yan majalisa, ana 'yan jam'iyya, da an zo sai inda ya karkata, duk domin mutanen gwamnati za su. To wannan suke so su kwashe. To amma garin kwashewar idan su ya rufe, sun jefa abin da zai shiga abin da ake kira constitutional crisis, shine rikicin tsarin mulki, wanda wannan kuwa kamata a ce tun yanzu duk da ma an yi din, to a kai shi wajen ɓangaren shari'a ya fassara shi.
A bashi fassara.
Ya ci karo da tsarin mulki? In ya ci to dole a canza shi, in bai ci ba kuma a bar shi ya tafi. Amma aka bar shi haka, nan gaban matsala zai kawo ta siyasa.
Na'am. To bari mu ji kaɗan daga cikin masu sauraronmu irin saƙonnin da suka aiko, don su ma watakila akwai tarin tambayi Prof. Nura, mai saƙonnin suke cewa zuwa yanzu?
To akwai wanda ya yi maganar ka'idoji da aka wani dokar da ta yi ɓangaren transmission, wato tura sakamako ta hanyar intanet. Ya ce mai Prof zai karin bayani akan wannan ɓangare, saboda wani lokacin magana ake sai an gama kada kuri'a sannan za a tura. To idan aka zo maganar yaga takardun zaɓe kafin fa a tura, ina ganin wannan dokar kamar ma ba ta yi amfani ba yadda ya kamata ba.
To Prof, in aka zo maganar kafin a tura an yaga sakamakon zaɓen, ya za a kenan a batu na aika sakamakon zaɓe ta na'urar nan?
Na'am. To aka ga shi sa na ce ma mu matsalar mu lokacin da ake yin doka wasu suna zama su ga yaya za su ci lagon ita wannan doka. Misali batun a yaga takarda. Ai kaga ɗaya daga cikin magudin da baya cikin wanda aka lissafo shi kenan. To amma za a iya amfani da wani ɓangare ai. Wannan ɓangaren shine cewa wanda idan jam'iyya ba ta abu ba ita za a ladabtar da ita. Kaga wannan jam'iyya za ta ji tsoron ɗan takararta ko wakilanta, za a gaya musu in kuka yi mu zai shafa. Kuma a ce musamman ma a ce in an yi ɗin an yi hakan an ladabtar da abu. Misali kamar lokacin da muka zaɓe a nan Kano, aka ga ɗaya daga cikin abin da ya kare gima gama wannan abin na zaɓe ne. To da wannan dokar misali a ce za a ladabtar da hukuma jam'iyyar da ta yi, to kaga ba wani ko ɗan takara ko wakilinta wanda zai yadda ya je ya yi, domin ya san idan ya yaga ko da na wasu ya yaga, ko da na wasu ya yaga ba nashi ba, kaga shi gwanan shi kenan an ajiye jam'iyyar, sai dai kuma zai iya kawo wani sabon tsari.
Jam'iyyar sai janyo wa matsala. To.
Za mu iya wani zai iya biyan wani da rigar wata jam'iyya ya ɗauko shi je ya yaga idan ana zaɓe. Kasa duk 'yan siyasar zai iya zuwa ya sa wani ya ɓadda kamar yawa, ko kuma nasin ne an san ɗan jam'iyyar ne a bashi maƙudan kuɗi ya zo ya yaga.
Sai ya ɓadda kama ya canja ya shigar wata jam'iyyar.
Kaga ya soke jam'iyyar su ko da ita ce akan gaba sai a ba wancan. Da haka dai wato gaskiya abin da sai dokokin namu duk da mutane suka yi su akwai yadda za ka ga ana iya kakkarya su.
To sako na gaba, Nura.
To wannan sai ce ɓangaren da aka ce shugabanni su sauka kafin zaɓe. Yanzu kamar ɗan majalisar tarayya da zai nemi tazarci, sauka zai ke daga mukaminsa, kuma hakan zai yi anya?
To ai shi ne matsalar da na ce maka kamata ya a samo fassarar wannan masu riƙe da makaman siyasa. Domin in har su suka yi, ai shi ma ya ja kansu. Domin 'yan majalisa su ma ai riƙe suke da makaman siyasa, ba wai ma'aikatan gwamnati ba ne. Da haka kaga abun san rai shi sa na ce matan ɗazu san rai ya sa sun kasa gano A matsalar da suke neman su jefa ko kuma matsalar da suka jefa ƙasar ma a ciki na fuskar siyasa, domin bayan da za shi dan majalisa, to ai shi ma siyasar ce ta kai shi, kuma ya ce zai zo ya tazarce. Kaga wannan abin da yake nufi, in an yi shi kullun zaɓe sai dai a samu sabon yankan rake, ma'ana duk wani mai riƙe da abu ya koma gefe a ringa zaɓe. Kaga ba a dokance abin da yake nufi, kowa zaɓaɓɓe iyakacin wa'adinsa shekara 4, domin ba zai tafi na biyu ba in ka ta wannan ka'idar kenan.
To sako na gaba.
To nan iya yawanci sakonnin kenan da yawanci abu ɗaya suka taimaka maganar shi saukan na masu siyasa kafin a yi zaɓe.
Akwai Bello MBBC Gaya daga shafin Facebook, ya ce menene matsayin sashen nan da ya ce masu mukaman siyasa su sauka idan har suna neman takarar wata kujera? Mun ji an ce shugaban ƙasa ya ce 'yan majalisu su je su cire wannan sashen. Malam, baka ganin shugaban ƙasa ya yi haka ne saboda ana zargin akwai wasu daga cikin ministocinsa da suke neman shugaban ƙasa da masu neman gwamna?
Kwarai da gaskiya, shi sa na ce ma idan ka duba duk dokar, kawai son rai ne da masu son wani ɓangare da masu kin shi, ba wai suna yi ba ne domin tsarin demokaradiyya ingantu, ba kuma suna yi domin talaka ba ne, ba kuma suna yi domin ƙasar ba ne. Kawai abin da suke kallo yaya buƙatar su za ta abu. Shi sa na ce masu hatta kansu su 'yan majalisa sun yi kuskure, san rai ya sa ba su gano abin da wannan yake nufi ba da suka yi abu. Don sun lissafa a tunda sun ce da sauransu, kuma sun ce da farko duk mai rikon da abu, to kaga wannan ya zargo har da su idan an je shari'a.
Abdullahi Ahmad Hashim shi ma dai daga shafin Facebook ya ce yana maka fatan alkhairi. Ni tambaya ta ga Professor ita ce, baka ganin cewa kamar an buɗe ƙofa ne ta cin hanci, duba da yadda aka ba da damar cewa dole jam'iyyu su fitar da ɗan takara? Hakan kuma baka ganin jam'iyyun za a riƙa kai su ƙara gaban kotu? Tambaya ta biyu, baka ganin kamar yadda dokar ta ce dole a cire hukumar zaɓe kuɗi shekara ɗaya kafin zaɓe, hakan shi ma ba zai haifar da ƙarin buɗe ƙofofin cin hanci ba a cikin sauƙi?
To, ai duk komai aka yi a wajenmu kasan sare yakan iya sa a yi amfani da shi. A misali na buɗe 'yan takarkari, dama ai hakkin jam'iyya ne ta yi zaɓen cikin gida ta fidda 'yan takarkarinta. A wannan hakkinta ne, ba wai an buɗe wa duk kowa ba ne. Shine ɗaya daga cikin cikas ɗin da muke da shi a tsarin demokaradiyya, na cewa ba mutane zaɓin su kawai wa'anda aka tsayar, ba su da zaɓin a wanda zai tsaya musu. Kaga wannan ya rage na 'yan jam'iyya ne. To kaga wannan zai ƙara dama shi sa ake ta siyan delegate da su wane ne da abubuwan da amfani da kuɗi. Shi ko wancan da ake magana na a ba su kuɗin su, ni ina ganin zai iya ƙara ɗin, amma kamar yadda na ce zai iya inganta abu, domin idan kana da jadawali ba za ka bari sai lokaci ya ƙure ba za a yi. Kawai dai matsalar da zai faru shine cewa wannan fa ba su kuɗi a shekara ba lalle ya zama to shine na ƙarshe ba, don za su iya zuwa cewa kamar ka ba su bana, kafin lokacin su ce hauhawa farashi ya kai kuɗi bai isa ba a ƙaru. Kaga zai iya kawo wannan, da haka zai iya buɗe hanyar cin hanci ɗin da ake magana.
To Professor, akwai tarin tambayoyi, sai dai lokacin namu ya riga ya ƙare. Za mu yi sallama a nan, watakila nan gaba za ka shigo mana zauren inda za mu yi duba kuma ga makomar siyasa a jihar Kano, ganin yadda rigingimun cikin gida suka mamaye manyan jam'iyyun PDP da APC har ma da PRP da ake hangen za ta iya ba da wato mafaka ga waɗansu da ta yin daɗi a gidajen da suke a yanzu. Sai dai nan gaba watakil in Allah ya da za ka ƙara shigo mana zauren. Masu sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance a yau. Mun yi duba ga batu na dokar zaɓe da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu, inda muka tattauna da masharanci kan al'amuran kimiyyar siyasa a Najeriya, wato Profesa Kamilu Sani Fagge. Malamin gode, Allah ya kai ka gida lafiya.
Assalamu alaikum.
Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai kyau da zobe.
Freedom, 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 freedom.